Turƙashi, ana wata ga wata, babbar magana ta taso. Ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya caccaki shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kan jawabin da ya wa 'yan Najeriya jiya. Atikun ya faɗi wasu maganganu da suka ba mutane mamaki da ba su taɓa zaton zai faɗe su ba. Haƙiƙa caccakar da Atikun ya yi wa Tinubun ta yi zafi sosai. A rahotonmu na biyu kuma za ku ji yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tona wani babban sirri a kan batun cire tallafin man fetur. Haƙiƙa abin zai girgiza kowa. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya yi caccaka mai matuƙar zafi ga jawaban da Tinubu ya yi a jiya Litinin wanda ya yi wa 'yan Najeriya. Atiku Abubakar ɗin ya yi wasu maganganu masu matuƙar zafi wanda suka ba kowa mamaki. Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa jawaban na shugaba Tinubu cike suke da tsantsar yaudara da kuma ɓata lokaci. Atiku ya kuma ce Tinubu ya yi jawaban ne kawai don ya hana 'yan ƙungiyar ƙwadago gudanar da zanga-zangar da suke shirin aikatawa. Ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya ce jawaban da shugaba Tinubu ya yi yaudara ce da kuma ɓata lokaci. Mai taimakawa Atiku Abubakar a harkokin yaɗa labarai, Phrank Shaibu ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala jawabin na Tinubu a ranar Litinin 31 ga watan Yuli. Ya ce Tinubu ya yi jawabin ne don kawai ya gamsar da ƙungiyoyin 'yan ƙwadago kan su dakatar da zanga-zangar da suke ƙuduri da kuma niyyar gabatarwa a cikin makon nan. Ya kuma jaddada cewa jawabin na Tinubu na zuwa ne ba tare da yin wani tsari da zai hana mutane ci gaba da shan wuya ba wacce suke a cikinta tun lokacin da APC ta fara mulki a shekarar 2015. Ya ƙara da cewa maimakon Tinubu ya baiwa mutane haƙuri kan halin da ya jefa su a ciki, sai ya buge da ɗora laifin wahalhalun da ake sha akan masu cuwacuwar man fetur. Ya kuma ce maganar Tinubu ta cewa shi ɗan goyon bayan cire tallafin man fetur ne ba gaskiya ba ne, inda ya ce shugaban ya yi adawa da Jonathan a lokacin da ya cire tallafin a shekarar 2014, in ji rahoton Daily Post. Shu'aibu ya kuma ce batun tasirin Naira 50,000 da Tinubu ya ce zai ba wa ƙananan 'yan kasuwa ba zai tasiri ba, saboda tsadar rayuwa, matsalar canjin kuɗaɗe da kuma cin hanci da rashawa. Wannan kalaman na Atikun dai suna zuwa ne bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi jawabi ga 'yan Najeriya a jiya 31 ga watan Yuli, inda ya bayyana manufofi da yawa da kuma alƙawarurruka da yawa, gami da yi wa 'yan Najeriya albishir kala-kala, wanda yake nuna cewa in dai hakan ta kasance 'yan Najeriya za su kasance cikin walwala da farin ciki, domin kuwa za a samu sauƙin raɗaɗi da kuma sauƙin dukkan wasu abubuwa na wahalar rayuwa. A gefe ɗaya kuma sai gashi Atiku Abubakar ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP ya fito yana mai sukar Tinubun akan wannan maganganu da ya yi, har ma yana cewa yaudara ce da kuma ɓata lokaci, amma ba abu ne da zai yiwu ba. Haka zalika yana kuma ayyana Tinubun da cewa maganar da Tinubun yake ta cewa shi ma yana goyon bayan cire tallafin man fetur ƙarya ne, domin a lokacin Jonathan bai goyi bayan hakan ba, har da shi aka yi adawa da Jonathan ɗin, a cewar Atiku Abubakar ɗin ta bakin sakataren watsa labaransa. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba, inda za ku ji wani labari da ɗumi-ɗuminsa. Domin kuwa shugaban ƙasar Najeriya ne dai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tona wani babban sirri da zai ba ku mamaki, ya kuma yi bayani dalla-dalla a kai. Gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai ta tara maƙudan kuɗi da suka kai naira tiriliyan 1 daga cire tallafin man fetur. A jawabin kai tsaye da ya gudanar ranar Litinin, Shugaba Tinubu ya ce wasu 'yan tsirarin mutane ne suke kwashe kuɗin da sunan tallafi. Bola Tinubu ya kuma gargaɗi shugabannin jami'o'i, kwalejin fasaha da kwalejin ilimi su guji ƙara kuɗin makaranta. Ya zuwa yanzu dai, gwamnatin tarayya ta tara sama da naira tiriliyan 1 biyo bayan cire tallafin mai na Premium Motor Spirit wanda aka fi sani da PMS. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya bayyana haka cikin jawabin kai tsaye da ya yi wa 'yan Najeriya kan irin halin da tattalin arzikin ƙasa ke ciki a ranar Litinin jiya kenan. Jaridar Daily Trust ta rahoto shugaba Tinubu na cewa a 'yan watanni 2 da muka yi a kan mulki mun ceto zunzurutun kuɗi sama da naira tiriliyan 1 da ake warewa da sunan kuɗin tallafin man fetur.
Wasu 'yan fasa ƙwauri da 'yan damfara suna wawushe su. Yanzu za mu yi amfani da wannan kuɗin ta yadda za ku amfana kai tsaye da ku da iyalanku. Shugaban ƙasar ya kuma gargaɗi shugabannin jami'o'i na Najeriya su shiga taitayinsu kan yawaitar ƙarin kuɗin makaranta na ba gaira ba dalili, kamar yadda jaridar Vanguard ta rahoto. Bugu da ƙari, Shugaba Tinubu ya amince Federal Government ta fitar da tan 200,000 na hatsi daga rumbunan ajiyarta domin tallafawa talakawa marasa galihu a jihohi 36 da birnin tarayya Abuja. Hakanan, gwamnati na aiki ba ji ba gani domin tabbatar da cewa ɗalibai masu rauni su ma za su iya cin gajiyar tsabar kuɗin da kuma tsarin rabon abinci, in ji shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A wani labari na daban kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aminta da rabawa manyan makarantun gaba da sakandare motocin zirga-zirgar ɗalibai. Matakin na ɗaya daga cikin ƙudurorin shugaban ƙasa na ganin ɗalibai suna kai kawo a makarantunsu ba tare da shan wahala ba. Wannan ƙudurrurruka dai na shugaban haƙiƙa ƙudurrurruka ne masu kyau matuƙa da gaske, wanda kuma ya kamata a yi masa addu'a a kansu. Domin kuwa tsarika ne masu kyau wanda in har suka tabbata to talaka zai ji daɗi matuƙa da gaske, kuma zai warwasa zai shana. Haka zalika talaka zai miƙe ƙafarsa ɗaya kan ɗaya yana bacci da munshari. Domin kuwa rayuwa ta yi daɗi, wahalhalu sun tafi. Hakika ta ɓangaren 'yan Najeriya kuwa sun daɗe suna sukar wannan lamari na shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Duk da irin kuɗin da shugaban ƙasar ya ce an samu, amma a gurin wasu suna ganin a banza. Domin kuwa mutane suna duba irin wahalhalun da suke sha da kuma tsadar rayuwar da suke fama da ita. Amma kuma har yanzu sun ji gwamnati shiru bata ce komai ba, ko kuma mu ce bata waiwaye su ba akan lamarin ko ba da wani tallafi wanda zai tabbatar da cewa ana sane da talakan. Talakawa suna ta ganin cewa kullum ana cewa za a ba da kuɗi, za a yi kaza, amma har yanzu ba ɗaya da aka yi. Wannan dalili ne yasa talakawan suka koka kuma suke cikin damuwa akan wannan lamari. Har ma suna ganin zancen shugaban ƙasar kamar tatsuniya ce. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kasa sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.